Yau ni ban shiga wa karuwa ma mai lasisi mai ƙuruciya ba, sai karuwa mara yanci wacce duk ƙuruciyarta ta ƙara, ita zan shiga wa? Allah isa tsakanina da ku da kuke haɗa ni da ita. Wai na shiga wa wata tsohuwar karuwa faɗa? To ai ban shiga wa ma wacce take da lafiya, cikakkiyar mace ba ma. Ban shiga mata ba, bare wacce na san duk ta riɓe. Mangwara ne duk ya riɓe ya lalace. Kuta bura uba, ni Murja ce zan shiga wata faɗa? Tsantsannu a canza zane, na gaba ya gaba. Na rantse da Allah, ni dai a karuwa a cikin arewacin Najeriya ba shegi yadda za ta ɗaga min yatsa akan maganar kuɗi. Billahi lazi, yar gidan Dangote ce kaɗai za ta ce mun kulla in shiru. In ji a ɓangare ne na kuɗi a arewacin Najeriya, a mata hamshaƙai mandiyoyi masu ji da kansu. Ni yar ƙauye ce, shi yasa babu abin da ya dame ni. Duk inda Allah Subhanahu Wataala ya ajiye ni, a nan zan yi rayuwata. Ba na packaging, no time for packaging, no time for love. You know, you hear me? I said no time for packaging, no time for love. Ni Murja zan shiga wa wata karuwa faɗa? Allah ya isa tsakanina da ku. A kawai ban nemi kuɗi ba in zauna shiga wa wata matacciya karuwa rubabbiya mai wasa da addinin Ubangiji, mai wasa da sunnar Annabi Muhammadu. Tab. Ko a lokacin da na yi wannan cikumur ɗan, ni na yadda da rayuwa, na yadda da cewa Allah shine mai komai kuma mai kowa. Duk abin da zai same ni a rayuwata ta duniya, na yadda cewa tabbas ni baiwa ce ta Allah, duk a yanda ya so zai iya juya ni. Sannan ni bana saurin yaɓawa wani ƙaddara ta. Na farko, in abu ya same ni, me nake fara tsayawa in duba shine, shin menene na aikata wa Ubangiji a wannan lokacin da na shiga cikin wannan stage ɗin, ko wani kaza ko wani kaza? Idan na ganna a cikin bala'i, Ubangiji nake komawa na fuskance shi. Ni baiwarka ce. In tsirara nake yawo, in tafiya nake yi, jikina kayana suna daga da har ƙarƙashin ƙasa, ni baiwarsa ce. A kowane hali baiwarsa ce. Mecece Murja a gurin Ubangiji in ya so juya komai da komai? Don haka ni kowane hali zan faɗa, kowane yanayi nake ciki, na yadda cewa ni baiwa ce ta Allah. Zai iya jarabta ta a lokacin da ya so, lokacin da zato bai yi zato ba, wannan sai Ubangiji. Don haka ni faɗi tashi nai na samu abuna, ban yi niyyar gaya wa uban kowa Murja kaza da kaza. Wata zaka ji suna ina take samun kuɗi. Kun san su waye suke wannan tambayar? Ko da mutum ne babban mutum zai muku tambaya, bai cika babban mutum ba, saboda bai zama cikakken ɗan kasuwa ba. Amma duk wanda ya san cikakken ɗan kasuwa ne a cikin arewacin Najeriya, zai je ya saro kaya daga wani gurin ko wani state ɗin. Ni a cikin gida na komai da komai na da kuka sani, na fafutukar sai da raina dan na nemi halak ɗina, dan na gina kaina, saboda iyaye na talakawa ne, ba su da shi. Inda da son hali ne ma, ni suke buƙatar taimako a gurina. Ni kuma ba na so in ciyar da duk wanda ya shafe ni da dukiyar haramun. Haramun yana ci yana dariya, ni ina nan ina kunci, na aikato wa Allah babban laifi saboda kawai na burge wanda nake tare da shi. Wannan shine magana. Don haka karuwa, stop talking nonsense about my life. Ba abin da ya dame ni da ke, ba abin da ya shafe ni da ke. I don't care about you.